Idan muka fara da nan gida jihar Kano, a karo na farko magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Kano Pillars cikin shekara 2 za su kalli ƙungiyar ƙwallon kafan a nan gida jihar Kano, wanda a yau ne Kano Pillars za ta ɓarje gumi tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Katsina United. Wannan wasa wasa ne wanda za a fafata shi da misalin ƙarfe 4 a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata, kuma ana sa ran magoya bayan ƙwallon ƙafa za su yi dandazo domin kallon wannan wasa. Sai dai tuni shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars sun ji hankalin magoya baya da su kasance masu da'a da bin doka, duba da wasu magoya bayan suna faɗin kalamai musamman akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United. Kano Pillars da Katsina United da su da dama akan kai ruwa rana, musamman a lokacin fafata wasa, wanda magoya bayan kansu ba sa samun jituwa tsakanin wayannan kungiyoyi guda biyu. Ragowar wasannin da za a fafata duka a yau ɗin: Abia Warriors Niger Tornadoes da Kada da ita da Heartland, Enugu Rangers Sunshine Stars, Gombe United Akwa United, Nasarawa United Remo Stars, Shooting Stars Lobi Stars, sai kuma Wikki Tourists da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara. Idan muka tsallaka nahiyar Turai, a ƙasar Italiya, Cagliari da ita da Sassuolo da misalin 11:30, Sampdoria da ita da Salernitana da misalin 1:30, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ita da Bologna, duka za su bar gumi da misalin ƙarfe 5:30 na yammacin yau idan Allah ya kai mu. A dai nahiyar Turan, a ci gaba da fafata gasannin daban-daban, musamman a gasar Firimiya ta ƙasar Ingila wanda ake ci gaba da fafatawa, akwai wasan ƙalubale tsakanin Manchester City da ita da Liverpool da misalin ƙarfe 3:30, sai kuma a ƙasar Spaniya, Getafe da ita da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal. Muhammad Wasu Kawan Mai Gari, labaran Nasara.